أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومدار العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذا أتاشي كتاب الأذكار. To ba ma qalu inda sabahi wal masa. To ka gani? Ka gani? Babu ma yuqalu inda sabahi wal masa'i aka ce ko? So to bismillahir rahmanir rahim.
Babu ma yuqalu inda sabahi inda masai.
Babin abin da ake faɗa yayin da gari ya waye da kuma abin da ake faɗa da mamma yayin da gari ya haɗu a cikin maraice. Ka sani cewa wannan babin babi ne mai yalwa jiddan ƙwarai.
Laysa fil kitabi babun awsa'a minhu.
Awsa'u minhu, ba wani babi da ya fi shi yalwa a wannan littafin. Wato awsa'u ɗin na atin babun ne, ba wai labarin laisa ɗin ba ne. Fil kitabi shine labarin ya fi kamata ko? Laisa fil kitabi babun awsa'u minhu, babi da ya fi shi yalwa laisa fil kitabi, babu shi a wannan littafin. Haka ɗin a ɗauke shi haka ya fi kyau. Ni zan ambata in Allah tabaraka wa ta'ala ya so, zan faɗi jumloli a cikinsa daga abeban takaitowa a cikinsa. Wanda Allah ya masa gam da katar ya zamo yana aiki da baki ɗayan abin da na faɗa a wannan babin, to ya gane wannan ni'ima ce babba, baiwa ce daga Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya masa. Kai, wannan ya munna yi wa kansa farin ciki.
ومن عجز عن جميعها
Wanda ya gajiya daga baki ɗayanta,
فليقتصر من مختصراتها
ya takaita daga wanda suka takaitattu a ciki bisa abin da ya so.
على ما شاء ولو كان ذكرا
Wahidan, ko da dai guda ɗaya ne ya ɗauka ya ringa yi. Babban illa a ce gaba ɗaya mutum bai kula da wannan ba.
والأصل في هذا الباب
Asali a wannan babin a Ƙur'ani mabuwayi, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala,
قوله سبحانه فسبح بحمد ربك
kai tasbihi tare da yabo ga Ubangiji kafin a ce rana ta fito da kuma kafin a ce ta faɗi.
قبل غروبها. وقال تعالى
Ubangiji kuma tabaraka wa ta'ala ya ce, kai tasbihi tare da yabo ga Ubangijinka da maraice da kuma da safiya.
بحمد ربك وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
واذكر ربك في نفسك
ka ambaci Ubangijinka a zuciyarka tararru'an, kana mai kaskan da kai, wa hifata, kana mai ɓoyewa, ko kana mai nuna tsoro ga Allah.
ودون الجهر
Kuma in ka tashi faɗar, ka tashi ambatan Allah, ba cewa aka sai ka ɗaga murya ba.
بالغدو والآصال.
Da safiya da kuma da maraice. Wala takun minal gafilina, kakka zamo daga masu rafkana daga ambatan Allah.
قال أهل اللغة
Malaman lugga suka ce, asalu da aka ambata a wannan ayar Jam'i ne na asilu.
الآصال جمع أصيل. وهو ما بين العصر
Shine abin da ke tsakanin sallar la'asar da magarba, shi ake kira asilu, jam'in sa asalu.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
لا تطرد الذين يدعون
kakkace za ku kori wannan da suke bauta wa Allah, suke ambatan Allah safiya da maraice, ba su da wata manufa sai ko samun yardarsa.
قال أهل اللغة العشي ما بين زوال الشمس
Malaman lugga suka ce, abin da ake kira ashiyu tun daga sanda rana ta karkata daga tsakiya da kuma zuwa faɗuwarta, shi ake kira ashiyu.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a wata ayar, a wasu ɗakuna da Allah ya yadda ya izinin cewa a ɗaukaka ta, a ambaci sunan Allah a cikinta.
أذن الله أن ترفع
Rijalun, wasu mazaje suna tasbihi ga Allah a cikin waɗannan ɗakunan safiya da maraice, mazajen da kasuwanci, siyarwa ko siye baya shagaltar da su, bai ɗauke musu hankali daga ambatan Allah, bai ɗauke musu hankali daga tsaye da sallah ko ba da zakka. Suna jin tsoron rana wadda idanu ke jujjuyawa a ciki, zukata ke jujjuyawa a ciki.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata aya, Hakika mu ne muka hore duwar watsu tare da Annabi Dawud, yusabbihina suna tasbihi bil ashi wal ishraq, da maraice da kuma safiya.
وروينا في صحيح البخاري
Mun ruwaito a Sahih al-Buhari
عن شداد بن أوس
daga Shaddad ibn Aus. Shaddad ibn Aus gaba ɗaya a Buhari wannan hadisin ya aka ruwaito daga gare shi, kamar yadda a Muslim ma hadisi ɗaya ne wanda yake na Shaddad ibn Aus. Hadisin da zo a Muslim na Shaddad ibn Aus shine inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya kabar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shugaban istighfari, istighfarin da yake shi ke gaba akan kowane istighfari.
قال: سيد الاستغفار. اللهم أنت ربي لا
Ya Ubangiji, kai ne mai tafi da komai nawa, ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba kai ba.
خلقتني وأنا عبدك.
Allah, ka halice ni alhali ni bawanka ne, ni bawanka ne, ni bawanka ne, ni ina bisa alkawarinka, ina bisa alkawarinka iyaka iyawata.
ووعدك. أبوء لك بنعمتك.
Na yi firici gare ka da cewa duk wata ni'ima kai kai min, na yi firici, na yadda cewa duk wata ni'ima Allah kai min, kai kai min, na kuma yadda da cewa ni mai laifi ne, na yadda da cewa na yi ma laifi.
وأبوء بذنبي. فاغفر لي.
Shi yasa abin da nake roƙonka ka gafarta min.
إنه لا يغفر.
Lamarin da sha'anin ba wanda yake gafarta zunubai sai ko kai.
أعوذ بك من شر.
Muna neman ka kare ni daga sharrin abin da na aikata.
إذا قال ذلك
Idan mutum ya faɗi wannan wakacin da ya maraice, ya mutu a wannan daren, zai shiga aljanna ko zai zamo daga 'yan aljanna.
فمات دخل الجنة. أو كان وإذا قال
Idan ya faɗa yayin da gari ya waye masa, ya mutu a wannan yinin, to shi ma dai zai shiga aljanna ko zai zamo daga 'yan aljanna.
فمات مثله. معنى أبوء.
Ma'anar abu'u, uƙirru, uƙirru daga aƙarra ne ruba'i, ina firice wa atarifin, ina yadda da cewa ni kai ne kai min kowace ni'ima, duk wata ni'ima da na gani to kai kai min ya Allah.
قول. وروينا
Mun ruwaito a Sahihin Muslim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya faɗa yayin da gari ya waye da kuma yayin da ya maraice, ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100,
عن أبي رضي الله عنه قال رسول الله من قال حين وحين سبحان 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة
ba wani wanda zai zo ranar alkiyama bi afrala da abin da yake yafi daga abin da shi ya zo da shi, sai fa wanda yake ya faɗi kamar yadda shi ma ya faɗa, ya ce subhanallahi bihamdihi din sau 100, ko ma ya ƙari.
إلا أحد أو زاد عليه. وفي رواية
A wata ruwaya da Abu Dawud da ya ruwaito, subhanallahi al'azimi wa bihamdihi da ƙarin al'azimi.
سبحان الله وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da waninsu da sinadai ingatattu daga Abdullahi bin Khubayb mu'ujamata da rama ha ƙarami mai ɗigo, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mun fita a wani dare ana ruwa ga duhu mai tsanani, muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya zo ya mana sallah.
وغيره بالأسانيد عن عبد الله بضم الخاء رضي الله عنه قال خرجنا في ليلة نطلب ليصلي لنا. فأدركناه.
Muka riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ce ne.
فقال قل. فلم أقل شيئا.
Ban ce kome ba.
ثم قال فلم أقل.
Sannan ya ce ce ne. Ban ce kome ba.
ثم قال قلت يا رسول
Sannan ya sake cewa ka ce. Ya ce ya Rasulallahi, me zan faɗa? Kana cewa in faɗa, amma ni ban san me zan faɗa ba.
قال قل.
Manzo Allah ya ce ka ce qul huwallahu ahad wal mu'awwizatayn da falaki da nasi.
حين تمسي
Yayin da kai maraice da yayin da gari ya waye ma ka faɗi kowanne a cikinsu da sau uku, wannan surorin kowace ka karanta ta sau uku.
تكفيك من كل شيء.
In kai haka ya wadatar da kai daga kome.
قال الترمذي
Tirmidhi yake wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
روينا في
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da waninta da sinadai ingatattu daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
عن أبي هريرة الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم
daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa idan gari ya waye, Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur.
أنه كان اللهم بك أصبحنا وإذا أمسى قال
Idan kuma yayi maraice Yakan ce Allahumma bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikal masiru.
قال الترمذي: حديث.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
وروينا في
Mun ruwaito a Sahih Muslim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara da gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana cikin halin tafiya wa ashara, ya kai wakacin sahur, ya ƙulu, yakan ce samma'a sami'un, mai ji ya jiyar da yaban Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kyakkyawan ni'imar da ya mana.
أن النبي بحمد بلائه ربنا ساعدنا
Ya Ubangiji, ka zamo kana tare da mu, kai mana baiwa.
وأفضل علينا. عائذا بالله.
Ina neman tsari da Allah daga wuta, Allah ya tsarshe ni daga wuta.
قال القاضي
Alƙali Iyad ya ce da mai littafin Maɗali'u da waninsu,
صاحب سمع بفتح الميم.
ana faɗar samma'a da fatar mimi almushaddadati mai shadda, abin da ake nufi ƙauli haza li gairihi, wanda ya ji maganan nan tawa ya isar da ita ga wani.
ومعناه بلغ سامع تنبيها على
Wannan tunatarwa ne, faɗakarwa ne bisa a tsaya a ambaci Allah a wakacin sahur,
والدعاء
da kuma a tsaya addu'a fi zalikal wakaci, a wannan wakacin. Warabadahu al-Haddabi, Hamdul Haddabi shi ya masa wasali da shi da waninsa sami'a bi ƙasar mimi, da kasarar mimi wadda ba shadda.
وغيره قال الإمام
Shugaba Abu Sulaiman al-Haddabi ya ce sami'a sami'u, sami'a sami'u, abin da ake nufi shahida shahidu, mai shaida ya shaida.
سمع
Hakikar wannan da aka faɗa da sigar mari ba wai ana nufin muriyin ba, ana nufin umarni.
ليسمع
Liyasma'a sami'u, mai sauraro ya tsaya ya ji wannan.
وليشهد
Waliya shahadu shahidu, mai shaidawa ya shaida, ko wale shahadu shahidu.
حمدنا
Hamdan Allah, yaban da muka yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomin da ya yi mana da kyakkyawan abin da ya jarrabe mu da shi na alheri.
نعمته وروينا
Mun ruwaito a Sahih Muslim daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kai wakacin maraice yakan ce amsaina wa amsal mulku lillah, mun yi maraice, sarauta ta zamo ga Allah.
كان النبي إذا أمسى والحمد لله.
Wato koyaushe sarauta ta Allah ce, amma wato ana nufin cewa kada wani ya ɗauka akwai wani abu na sarautar da take tasa. Wato so da yawa mutum sai ya ce da dutar zan yi kaza ko marice zan kaza, to gaba ɗaya komai na hannun Allah. Irin shi yasa ba abin da Allah ya nufi ka yi ba ya hore ma ba abin da za ka iya. Walhamdulillah, muna yabo ga Allah.
لا إله إلا
Ba wanda ya cancanci abota masa in ba Allah ba, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya.
قال الترمذي.
A to ƙalar Tirmidhi ne ko ƙalar rawi, mai ruwaya ya ce urahu, ina zaton ya faɗa a cikin wannan lahul mulku wa lahul hamdu, Ubangiji sarauta ta sace shi ya cancanta a yaba akan duk wata nema.
قال في وهو على كل شيء.
Ubangiji mai iko ne akan kome.
ربي خير ما في هذه الليلة
Ya Ubangiji, ina roƙonka mafificin abin da yake wannan daren da mafificin abin da zai zo bayanta.
وخير ما بعد وأعوذ بك من شر
Ina neman ka kare ni daga sharrin abin da ke cikin wannan daren da sharrin abin da yake bayanta.
أعوذ بك من
Allah, ina neman ka kare ni daga kasala da tsufa da mummunan radaddagewa, a ce mutum ya tsufa ya koma ba san ma me yake ba, ko kome sai an masa.
سوء أعوذ بك
Allah, ina neman ka kare ni daga azabar wuta, daga azaba a cikin wuta da kuma wata azaba a kabari.
وإذا أصبح
Idan kuma da safe ne zai karanta wannan addu'ar, yakan ce, yakan faɗi haka, ya ce asbahana wa asbahal mulku lillah, a maimakon amsaina wa amsal mulku lillah.
وروينا في
Mun ruwaito a Sai Muslim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala Abu Huraira ya ce
جاء رجل إلى النبي
wani mutum ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallahi, kai jiya na yi fama da wata kunama da ta harbe ni a jiya, abin da na game da shi ya kai na ta wahal da shi, ta wahal da ni.
قال يا قال لقيت من لدغتي قال
Kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, amma da a ce ka ce wakacin da kai maraice, A'udhu bi kalimati la tammati min sharri ma halaka, ka faɗi haka, lam yaruru, da wannan kunama ba za ta cutar da kai ba.
أما لو قلت لي
Muslim ya ambaci wannan hadisin alhali a haɗe da hadisin da Haulatu binta Hakimin ta ruwaito. Wato lafazin hadisin Haulatu ɗin shine, Haulatu ta ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya sauka waje to ya ce a'udhu bi kalimatin la tammati min sharri ma halaka, ba wani abin da zai cuce shi a wajen har sai ya bar wajen. To haka za kamar yadda aka faɗa a nan. Mun ruwaito hadisin nan a littafin Ibn Sunni, ya faɗa a tasa ruwayar a'udhu bi kalimatin la tammati min sharri ma halaka, ya karanta haka salasan har sau uku, to in yi haka ba abin da zai cutar da shi. Mun ruwaito da isnadi ingantacce a Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Abubakar Siddiqa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, ya Rasulallahi, ka umarce ni da wasu kalmomi a ƙuluhunna da zan ringa faɗa da idan gari ya waye min ko kuma na kai wakacin maraice. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ce ne Allahumma, ya Ubangiji, ya wanda yake mahalicin sammai da ƙasai, wanda yake ya san abin da yake a ɓoye da abin da yake a fili, mai tafi da kome, wanda shi ya mallaki kome, kuma na tabbatar cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba kai ba. Ina neman ka kare ni daga sharrin kaina, ka kare ni daga sharrin shaidan da kuma tarar wasa wani da Allah, ko kuma washe rakihi da tarkonsa. Ya ce, ka faɗi wannan idan gari ya waye ma da kuma idan kai maraice. Haka nan sanda ka kwanta a makwancinka za ka yi bacci. Tirmizi ya ce, wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Na hawahu, mun ruwaito kamar wannan hadisin a Sunan Abi Dawud kuma daga ruwa Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa sahabbai sun ce, ya Rasulallahi, muna so ka koya mana wata magana, kalma da za mu ringa faɗa in gari ya waye mana ko muka yi maraice, da sanda za mu kwanta a kan shimfiɗanmu don bacci. Sai ya ambaci wannan hadisin, ya yi ƙari a ciki bayan ya ce wa shirkihi, muna roƙonka Ubangiji ka kare mu daga mu jawo kanmu wani abu mummuna ko mu ja wani abu mummuna ga wanda yake musulmi. Da ya ce faɗi manzala sallallahu alaihi wasallama da wa shirkihi, wannan kalmar an ruwaito ta da fuska biyu. Wanda ya fi fitowa fili ya fi shuhura shine da ƙasar shin shir tare da sukunin ra, ya zama daga ishiraku tare da wani da Allah, ai abin da shaidan yake kira zuwa gare shi yake waswasi da shi na ga da tararwa da Allah tabaraka wa ta'ala. Fuska ta biyu da aka ruwaito wannan kalma shine sharakihi warra'i da fatashin da rashara haba'ilihi, ana nufin wato tarkunansa da hanyoyin da yake bi na ya farauto mutane. Sharaku ɗin sunan jam'i ne, mufradin a ce sharakatu, tarko guda ɗaya da fatashin da ra, ƙarshensa takure. Mun ruwaito dai a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi daga Usman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Usman Ibn Affan ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wani bawa da zai faɗa a safiyar kowace rana ko maraicen duk wani dare ya ce bismillah lazi la rurru ma asli shan filar la fis sama wa sabil alif, ina neman kariya da sunan Allah wanda ba abin da ya isa ya taba wani wanda ya ambaci sunansa, ya ambaci sunan Allah, ko a ƙasa ne ko a sama. Ubangiji shine mai ji ga duk abin da ake faɗa, masani da duk halin da ake ciki. Ya faɗa ka sau uku, to ba abin da zai cutar da shi. Tirmidhi ya ce Wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
هذا لفظ الترمذي.
Wannan shine lafazin da Tirmidhi ya ruwaito hadisin nan da shi.
وفي رواية
A ruwayar Abu Dawud ko lam tusibu faj'atu bala'in da ba zato ba tsammani ba zai same shi ba a wannan yinin ko wannan daren.
وروينا في
Mun ruwaito a kitabun Tirmidhi, littafin Tirmidhi, daga Saubana, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من قال حين يمسي
wanda ya faɗa yayin da ya kai wakacin maraice, na yadda da ubai Allah a matsayin mai tafi da kome nawa, na yadda da musulunci a matsayin addini, na yadda da na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi.
رضيت بالله ربا وبالإسلام محمد كان حقا على الله
An yuriyahu, Allah ya yi alkawarin cewa lalle sai ya yadda da shi, sai ya ba shi abin da zai yadda.
في إسناده سعد بن
Akwai Sa'ad ibn Mazban a isnadin hadisin nan.
أبو سعد.
Abu Sa'ad al-Baqalu mai sai da mabunkura ƙasa ko kayan cefane bilba'i, Baqalu ɗin ana faɗarsa da ba.
الكوفي.
Mutumin Kufa.
مولاه حذيفة بن اليمان.
Wanda yake bararren Huzaifa ibn Yamani ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وهو ضعيف.
Amma shi yana da rauni
باتفاق الحفاظ.
daga muwar malaman hadisi.
وقد قال الترمذي.
Amma kuma gashi Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce garibi ta wannan ruwayar.
هذا حديث فلعله
To ta abin da ya sa Tirmidhi ya faɗi haka saboda hadisin ya inganta a wajensa ta wata hanya.
وقد رواه أبو
Hakika Abu Dawuda da Nasa'i sun ruwaito hadisin nan da isnadai kyawawa daga wani mutum da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ya kaba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da lafazin da aka faɗa a nan, ya zamo asalin hadisin tabbatacce ne.
عن رجل قدم الله الحمد.
Allah shi muke yabo akan haka.
وقد رواه له
Hakika Hakim ya rawaito hadisin shi da Abu Abdullahi a littafinsa Mustadrak, Ya Mustadrak wa littafin da ya na riskarwa bisa Buhari da Muslim, hadisan da yake sun inganta sun cika sharuɗan su amma ba su kawo su ba.
على الصحيح. وقال حديث صحيح الإسناد.
Yace wannan hadisi ne wanda isnadin sa yake kyakkyawa.
ووقع
Ya zo a ruwayar Abi Dawud da waninsa wa bi Muhammadin rasula, wa bi Muhammadin rasulan, ba bi Muhammadin nabiyan ba.
وفي رواية
A ruwayar Tirmidhi kuwa wa a nabiyya.
ويستحب أن يجمع
Shi yasa an so kenan mutum ya tara tsakaninsu ya ce bi Muhammadin nabiyan wa rasulan ko nabiyan rasulan.
ولو اقتصر
Da a ce zai takaita bisa ɗaya daga cikinsu, to dai za a ce ya yi aiki da wannan hadisi.
كان آمنا. وروينا
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da isnadi kyakkyawa lam yura ifu da Abu Dawud bai ce yana da rauni ba.
عن أنس رضي الله عنه.
A daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أن رسول الله من قال حين يصبح
wanda ya faɗa yayin da ya kai wakacin safiya ko sanda ya kai wakacin maraice,
اللهم إني أصبحت
ya Ubangiji, haƙiƙa ni na waye gari ina shaidar da kai, ina shaidar da maɗaukaka al'arshinka da mala'ikunka da baki ɗayan halittarka cewa Ubangiji kai kaɗai ne Allah, ba wanda ya cancanci abota masa in ba kai ba.
أشهدك وأشهد حملك وجميع
Na shaida cewa Annabi Muhammadu bawanka ne da manzanka.
أعتق الله ربعه.
Ubangiji zai ‘yanta ɗaya bisa huɗunsa, rubu'insa daga wuta.
فمن قال
Wanda ya faɗi wannan addu'a marratai ne har sau biyu, Allah zai ‘yanta rabinsa daga wuta.
أعتق الله نصفه. ومن قال
Wanda ya faɗi wannan addu'a har sau uku, Allah zai ‘yanta kaso uku cikin huɗu nasa.
على ثلاثة أرباع. وإن قال أربعة
In ya faɗe ta har sau huɗu,
أعتق الله تعالى من
a ataka hulla, Ubangiji sai ya ‘yanta shi daga wuta gaba ɗayansa.
وروينا
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da isnadi kyakkyawa, da Abu Dawud da bai ce isnadin da rauni ba.
لم يبئس عن عبد الله بن جنان
Ya karɓo daga Abdullahi ibn Gannami da gaini mai ɗigo da nuni mai shadda,
بالغين البياضي
a wanda yake daga Banu Bayarata.
Wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce,
أن رسول من قال حين يصبح
wanda ya faɗa yayin da gari ya waye masa, Allah ya Ubangiji, ma asbabi min ni'matin, duk abin da waye gari tare da ni na daga ni'ima,
اللهم ما أصبح فمنك وحدك لا شريك
to daga gare ka ne kai kaɗai, ba ka da abokin tarayya.
الحمد ولك
Allah, ina yabo gare ka, ina godiya gare ka.
فقد أدى
To wanda ya faɗi wannan, haƙiƙa ya ba da godiya ta ni'imar duk da za a yi masa a wannan yinin.
ومن قال مثل
Wanda ya faɗi kama haka yayin da gari ya kai yamma, yayin da ya kai wakacin maraice,
فقد أدى شكر ليلة.
Haƙiƙa ya ba da godiya ga Allah a wannan daren.
وروينا
Mun ruwaito da isnadai ingatattu da a cikin Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah daga Abdullah ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kasancewa ba yana barin wannan addu'o'in duk sanda ya maraice da duk sanda gari ya waye masa.
في سنن أبي داود وابن ماجه عن ابن عمر رضي الله عنه قال لم يكن النبي اللهم إني
Ya Ubangiji, ni ina roƙonka ka bani lafiya duniya da lahira.
اللهم إني
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka yafe min, ka bani lafiya a addini na da duniyata da iyalina da dukiyata. Allah, ka suturce duk wata al'auratawa, ka amintar da duk wani abu da nake tsorata daga gare shi. Allah, ka kare ni ta gabana da kuma ta bayana, ka kare ni daga dama da ni, ka kare ni daga hagun da ni, ka kare ni daga busana. Ina neman ka kare ni da girmanka daga a ce a halakar da ni daga ƙasa.
قال وكيع
Waki'u ya ce yana nufin ka ƙasa ta kisfe da ni.
قال الحاكم
Hakim Abu Abdullahi ya ce wannan hadisi ne wanda isnadinsa ingantacce ne.
هذا حديث
Salam da kuma ta shorawai na fi sunan Abi Dawud. Allah ya ba mu ikon yin a karantawar ko yadda shi nau'i ya faɗa, ko da wani abu ne dai a ciki, Allah ya hore mana ya zama muna yi a koyaushe. Alhamdulillah. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku.